Saboda lokaci, a taƙaice, a gurguje, wannan jawabi da ya akan 'Yan Tatsine yana ga Malam Abu Jabir ma da ya zo da Abdul, shi ma ya dan taba jawabi akai satuttuka da suka wuce. Kamar yadda na ce, 'yan comment section sun ba mu topic. To alhamdulillah, topic ya samu ko? Kuma na tabbata an fa'idantu dai, ko ba a so ba dai an fa'idantu. Kuma duka dai suna nan suna jin mu nesa da kusa. Abu ɗaya, biyu zuwa biyu nake son in taliki cikin maganar malam. Na farko, su masu cewa suna jiran 500,000. To ni dai 500,000 nan ban san wa za a ba ba wa za a hana. Ko kun bayyanta? Saboda yawa gare su. Na tabbata wa'inda na ga comment ɗinsu sun fi 1000. To in za a raba 500,000 gida dubu, wa za a ba, wa za a hana? Aka ne maganin matsalar kawai a nemi sana'a. Ita ce kawai. Sannan na biyu, wa'inda galibi suke wannan surutan game da matsalar cewa wai ana so a kafi ilim amri wanda ta nuna so Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abin da suka kasa ganewa ko kuma suka gane suka yi kunna uwar shegu. Sun san dai ba su isa su ce ba mu ce babu inda Allah yake cewa, wato yake nuna a so Annabi ba. Amma umarni idan a nuna maka ba umarni. Yanzu annabi, yanzu misali, sai an maka umarni zaka so shi? Sai an ce ka so shi? Ba sai an ce ka so shi zaka so shi ba. Ko Annabi Isa ma da Allah ya tashi ya ce wa ja'alani mubarakan aina ma me kuntu, bare Annabi Muhammadu. Annabi Isa ya ce duk inda na je ni dan albarka ne, sai an ji ana sona. Aina ma kuntu wa ausani bis salatu, bare Annabi Muhammadu. Kai kawo umarnin ma a ce wai ku so Annabi cikin Qur'ani ba ta lokaci ne ma. Shi yasa Allah bai kawo ba. Shi yasa ake cewa ku kawo in akwai. Kaga babu, ɓata lokaci ne ma a kawo a ce me wai ku masu imani a wai ku sowa, ku so Annabi. Yanzu muna jira sai an ce mana mu so Annabi? Yanzu Allah kai kana jira sai an ce ka so Annabi? Baka jira. To amma matsala ta biyu shine gaba galibin wa'annan da suke hayaniya a social media ba su san ma me ake cewa fi'ili amrin ba ma. Bare ma su fahimci rigimar da ake tattaunawa akai. Su dai kawai su ji wani irin su ne ko larabci ka ja sai su ɗauka aya ne. Ƙwarai, kana zuwa kai larabci za su ce Allahu akbar, ya jawo aya, wallahi mun ji har da aya jawo. A ko baka jin da wani yana atishawa ba ya ce ya rahamaka Allah, ya ce sadaqallahu alazim. Ya ɗauka aya ce. To shi jahili bai ba iya gane cewa bambancin larabci da wa da aya da Qur'ani. Da aka ko larabci yanzu ɗin Tatsine masu suka ya ja musu kabara za su yi, za su ɗauka aya ce. Saboda gaba ɗaya sun kiɗibe mala, sun ɗimauce. Saboda me? Dole dama irin wannan tafiyan jahilai take wa take ribata. Mutanen da ba su da alaka da addini, ba su da alaka da malamai, wani ɗan rawan banjo ne, wani ɗan zaman kwalta ne, wani ɗan gidan dirama ne, amma yayi ka ci da ɗan Tatsine masu suka ba dole ya bi shi ba. Amma yanzu kaga matasan da suke nan, kaga kai tunani yana da rabo a irin wannan gurin? Ba da rabo. Abu na biyu, za ku ga cewa ya matsa wa Ahlus sunna da zagi da suka da cin mutunci. Kun san me dalili? Ya ɗeba tsammani daga samun mabiya cikin Ahlus sunna, ya ɗeba tsammani. To amma me yasa ya dage da sukan mu? A tunaninsa zai iya karya mu ko ya kawo ƙarshen labarin sunna a Najeriya. To ka san wani abu idan zai yiwu, to abu biyu zai iya yiwuwa. Na farko, idan ka ga mutum ya ɗaga kai ya kalli rana, sai yake ƙoƙarin tofa mata miyau. Ƙarshe me zai biyo baya? Idan ya tofa miyan, me zai biyo baya? Miyan za ta dawo tawa ta ɓata fuskar shi. To hakan mai faɗa da sunna yake. To da haka ɗan Tatsine yadda yake sukan sunnan nan, ƙarshe me yake koma mishi? Baƙin jini da kuma fushin Allah da kuma ɓata lokaci. Saboda kana ɓata lokaci ne kai zamanin ka ka wuce, sunna ya ci gaba da naso. Haka ne ko ba haka ba? Na biyu, sai ka zo ka wuce ka ga rago ya samu ƙaton dutse yana so sai ya fasa shi. Zai fasu? To haka sunna take. Ƙarshe me zai faru da ragon? Sai dai ya fasawa, ya fasa kansa, ko kuma ya wato ainihin karya ƙawansa. To abin da yake faruwa kenan. Abu na uku, sai ya ce duk wani malami daga cikin malaman ɗariƙa in ya masa raddi ko dukansa ya ba zai masa martani ba. Kun san me dalili? To kuma ya san akwai ranar da za su fito su mai martanin. Sai ya ce ko zuwa cikin studio nashi ne suka daddalla mai mari, ya ce shiru zai yi. Kun san me dalili?
Dalilin shine ya san ba inda yake samun mabiya sai cikin wa? Yan dariƙa. Don haka idan yawan malaman su raddi, wannan mabiyan za su watse ko ba za su watse ba? Za a daina sharing ko ba za a daina sharing ba? Za a daina comment ko ba za a daina comment ba? To gudun kar ya taɓa malaman ɗariƙa sai ce ko mare shi suka yi ba zai tanka musu ba. Kage yanzu mai wannan yayi kama da mai yada addinin Allah? Bai kama da mai yada addinin. Dan duk wanda ya taɓa gaskiya dole kawa ka taɓa shi, in dai har gaskiyan kake kai. Shi da haka Prof Makari ya mangare shi, amma fa Prof Makari ba zai mangaru ba, saboda in ya rama to wa'annan mabiyan nashi za su watse. Wannan matashin na Bauchi, Junaidu, ya mangare shi ko bai mangare shi ba? Ya ce mai ɗan tatsi na ɗan galagatu, kuma sunan da ya tsana kenan, kuma Allah ba za mu daina ba illa yau ta kuma sa'a. Yawwa, sunan da ya tsana kenan. Abu na uku, akwai wannan malamin nan na Kano, Arzai, ya yi wajen minti 20 yana mai martani game da cewa ba yadda za a yi hankali ya bayu kana sukan hadisin manza Allah kuma ka ce wa mu haɗa kai da kai wai da sunan a yaƙi ahlus sunna. A'a, haka ne ko ba haka ba? Abin da ya faru kenan. To har yau ya kasa musu martani kenan. Idan misali da a ce muna sukan Qur'ani ne ko na abu, ya kamata wa ya musu martani. Abu na gaba na ƙarshe, baya wa Kiristoci martani, sannan baya musu wa'azi su musulunta. Domin wani ya ce ai abin da yasa yake faɗa da mu, wai muna faɗa da Qur'ani ne. Ta ina ka ji mi faɗa da Qur'ani? Ai na ƙalubale, na ce iya alarammomin mahaddatan Qur'ani da ke cikin ahlus sunna sun fi 'yan tatsinan Najeriya yawa. Iya alarammomin mu kawai mahaddata Qur'ani da muke da su sun fi 'yan tatsinan Najeriya yawa. To su waye ahlul Qur'an? Mu ne. Su waye kullum duk shekara ake yaye mahaddata Qur'ani? Mu ne. Kullum cikin hidima muke masa. Yanzu duk sati a nan sai mu yi tafsirin wa. Yanzu kai saka kalle maka ce makiya alqur'ani, ƙarya kake yi, wallahi munafikin Allah kake. Ko kun bayyana abin da kyau? Baya yin martani wa Kiristoci ko mun sukan kuma wa za su ba alqur'ani. Ka duba irin fassarar da mamman pasto din na yau alqur'ani kwanan nan, da sharrin da yau alqur'ani, daga ciki cewa yayi duk ta'addancin da ake a duniya a ina aka samu? Yace a cikin Qur'ani aka samu. Ka ji martanin dan tatsi ne? Saboda arne baya wa arne martani. Wannan shine kaida. Sannan Pastor Yusuf shi ma ya zo ya yi wa Qur'ani karan tsaye, mata fassaran gatari a cikin coci. Dan Allah ka ji martanin dan tatsi ne? Ƙarshe kawai sai muka ji ya darajar su, ya ji neman wa haɗin kan dai su wannan kafiran. A kafiran ma a Najeriya mafi munin kafiran da suka zana musulunci ba kamar arnan Jos. To amma kuma da su yawa ya haɗa kai. To saboda haka wannan shine saƙon namu. Kuma na ƙarshe shine abin da yasa yake sanyawa malamai suna. To nunkiru in shi ina alan nasi aqwalahum wala yunkiruna alqawla hina naqulu. Mun isa mu faɗa, kai kuma baka isa ka mayar da martanin da za mu mayar ba. Shine kaga su duk sunan da ya sa wa malaman mu, da Allah akwai suna ɗaya da ya bi su? Ya bi su? In ya gama sai a ci gaba da karatu. Kaga yayi wa yayi aikin banza. Amma yanzu na ce dan tatsi ne, da Allah wa yake fara zuwa ranka? To shi wannan sunan na yanka ne, ba yadda za a iya yawa. Na ce amma za mu iya tsagaita wuta mu ɗan ɗaga mashi kafa idan ya yarda ya yi abu guda ɗaya. Shine in ya fito ya ce Marwa Mai Tatsi ne ɗan ta'adda ne, ba shi ba shi. To in yayi wannan, to za mu yi kiran shi ɗan tatsi ne. Amma wannan sanye-sanyen sunayen, duk abin da ƙarshe ne ya ce mana ‘yan wuta ko? To bai kai ɗan tatsi ne zafi ba, dan ya fi jin zafin tafiye da wa. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna wa tarjuna me min Allah ma la yarjuna. In kuna jin zafi, Allah ya ce su ma suna jin zafi. Amma kuna ku kuna fatan ku samu rahama a wajen Allah, su ba sa fatan su samu wannan rahamar a wajen Allah, dan sun sai da duniya, lahiran su sun saiwa, sun sai duniya. To muna fata Allah ta'ala ya mana sabati. Wannan shine da yaƙin da nake so in yi. Da aka masu bukatan 500,000 na barista, to da Allah ku sha kurumin ku, har yanzu dai ba a ansa tambayoyin ba, sai a koma makaranta, a kuma koma kasuwa a yi sana'a. To ina ji hakan zai da ba da wadata ko? Malam, akwai abin da zaka ce? To malam, ka karasa mana. Da mutumin Kanis.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ka saurara? Eh.